الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Lahadi 25 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 6 ga watan 6 miladiya 2021, cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, littafin Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Ta'sil Ruhul Adabi. Muna maraba da dukkanin masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijaniya ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko wanda suke tarawa a YouTube shafin Amina A ko Aminu Mai Diwani, ko wanda suke tarawa a WhatsApp da sauran dandalai na isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, muna cikin waɗannan baitoci tun daga baiti na 88 zuwa baiti na 97, cikin inda Maulana Shehul Islam yake wajahar da mu zuwa ga ainihin abubuwan da suke kankare zanubai, cikin da yake cewa wa dum ala mukaffirati dhanbi akaduha salatu hadal qutubi. To wannan baiti na 77 shine muke cikin sa, inda Maulana Shehul Islami yake dora mu akan wasu abubuwa guda biyu. Shi wannan baitin ya tattaro abubuwa guda biyu. Yana cewa yana daga cikin abin da suke kankare zunubai ta'limu subiyatin salatu safi wa kullu dhaka zakaru fi sufi. Ta'limu subiyatin salatu safi wa kullu dhaka zakaru fi sufi. Ta'limu subiyatin, ko yadda yara ƙananu, yana kankare zunubai, kuma shine jigon al'umma, ko yadda al'umma. Saboda addininmu, addinin musulunci, addini ne na ilimi. Allah tabaraka wa ta'ala nassin da ya fara saukarwa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nassi ne na kai karatu, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sannan a cikin abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi ƙari, ta yi wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Wannan ya mana nuni akan mahimmancin ilimi. Sannan akwai aya da take cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Gaya musu ya Rasulullahi, shin waɗanda suka yi sani da wanda bai sani ba za su yi daidai ba? Za su yi daidai ba. Haka Maulana Shehul Islami bai bar mu ƙasa a haka ba, ma'ana bai bar mu haka ba, yana iktibasi da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga Sayyidina Aliyu cewa la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Allah ya shiryar da mutum ɗaya a dalilin ka ya Rasulullah ya fi maka daga jajayen raƙuma. To wannan al'umma ba za ta rayu ba sai da ilimi. Shi yasa yi mana littafi ma na musamman Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam, shi dai Maulana Shehul Islam. Sannan idan ba mu manta ba, a dai cikin wannan littafi, idan mun tuna a baya ya ce la budda an taqadduma ta'alluma wa kulli shar'atil ilahi muhkima. Ai ya faɗi wannan, yace duk yanda za a yi ba makawa, wajibi ne ka gabatar da neman ilimi, ka zama gwani kwararre a cikin shari'ar Allah. Kaga kenan ashe wanda yake da awa danganta kansa da irin waɗannan jagorori, ran da duk ya ce wai an gama ilimi, to ba a fara ba. Yawwa, ba daidai ba ne. A baya mun samu da yawa waɗanda suke irin wannan katobara, suke so su danganta kansu da wannan jagora cewa ai an gama ilimi, kuma a yanzu duk ba su ba labarinsu. Yau muna faɗar wannan akan abin da muka sani, akan abin da muka gani. Duk waɗanda suka zo suka ja matasa cikin shirme da taɓargaza, suna cewa an gama ilimi ko an gama ibada, duk yanzu zamani ya zo ya nike su. Allah ya kare mu daga haɗari. Saboda haka dai kullum abin da wato wannan ainihin wato jagora yake nuna mana, ko da yake koyarwa tana da wahala. To a nan wannan baitin, duk da jiya mun taɓa abin da muka taɓa a kai, Kuma yau ɗin ma ba gamuwa zai ba shi baitin, domin abubuwa guda biyu tattaro: ilmantar da yara da kuma sallar jam'i. Akan sa wannan baitin yake magana. Kuma dama haka littafin yake. Yau littafin gashi ya shekara da shekaru, littafin da yake da yan warƙoƙi misali, amma ya shekara da shekaru ba mu sauke shi ba, saboda abubuwa na gwalagwalan ma'anoni da suke ta fitowa. Wanda ya wallafa littafin nan mutum ne ɗan shekara 20 da motsi. Kaga shi kenan ƙalubale ne a gare mu, mu mabiyansa, wanda dama ita wannan tafarki namu tafarki ne na ƙalubale na neman ilimi. A to ai ɗungurungun jikan na sayyidina Rasulullahi shi mai ɗari kama Shehu Tijjani yana ɗan shekara 7 ya tashi Alƙur'ani, wanda za mu zo mu magana akan wannan da muhimmancin karatu a cikin yarinta ɗin ma. Dan da yawa an shiga cikin ruɗu, kamar yadda jiya muke cewa akwai al'ummar da za ka ga furcin da take yi furci ne na masu taɓin hankali, dan hankali ba zai wannan furcin ba. Mai cikakken hankali ba zai furci da wasu abubuwa da wannan zamanin al'umma mu suke furci da su ba. Cewar idan an ga mutum da ilimi ko da karatu ake da'awar cewa yaro ne, yaro ne. To kaga wannan wanda yake da'awar irin wannan, a ga mutum da karatunsa da iliminsa kuma a dinga gwasale shi ana cewa ai yaro ne. A to in yaro bai samu karatu ba yana yarinta, to sai ya girma ya gososo ya kwantantam sannan zai karatu. Wannan addinin namu addini ne na ilimi, addini ne na karatu. Shi yasa da ana ta labarin cewa Shehu Tijjani ya haddace Qur'ani yana shekara 7, ana ta musu, ashe abin duk zai bayyana cikin mabiyansa, mabiyan khalifofin nan nasa. Saboda haka kalmar nan muna so mutanen mu su daina amfani da ita, cewar wane yaro ne. To jagoran ka yana dan shekara 7 ya haddace Alqur'ani, kuma in kai ka kaman ai magana zaka magana taka za ta addini har zuwa gare shi. Saboda haka gashi kuma a cikin ma almajiran Shehul Islami ɗin, wasu yan shekara 6 sun haddace, wasu 5, wasu 4, kai har 3 ma an samu saboda lamari. Amma yanzu sai ka ji ana cewa yaro ne, na shekara 20 ko shekara 25, 30, amma in ya zo a harkar addini sai ka ji ana jifansa da kalmar yarinta. Wannan akwai cutar taɓin hankali da na lissafa muku abubuwa da yawa wanda kaji mutum yana magana da irin wannan, komai lafiyarsa, to wallahi yana da cutar taɓin hankali. Yana daga cikin cutar taɓin hankalin mutanenmu na zamani, in sun ga falala ga wani su dinga cewa ɗan waye, da ɗan waye ɗin nan da ake faɗa da cewa wane yaro ne, wannan cutar taɓin hankali ce. Duk wanda kuka ji yana farta irin wannan yana da cutar taɓin hankali, kuma yana da cutar jahilci. Komai iliminsa kuwa, ai shi almar'u min haisu yujadu la min haisu yuladu. Shi mutum a inda ka same shi kawai nan, ba wai ta inda aka haifo shi ba. Kuma da yawa a addini ake wannan wulaƙanci. Mu tuni mun fahimci a addini ake wannan wulaƙancin. Wanda ya taso yanzu ɗan shekara 18 aka ce ya balaga, ya samu wani abu na ilimi, na hazzi, na alƙur'ani, tafsiri, ilimin hadisai da sauran fununu. Wasu ja ba su ce yaro ne, ɗan shekara 18 ba ya balaga. Wanda da yake cewa yaro ne, da a ce wannan ɗan shekara 18 ɗin buluniya ya zama na ƙarshe, ya ɗebi kuɗi ke raba, ba za a ce ai an raina abin dan yaro ba ne. In ka ji ana yaro ne, sai dai dan kirari, sai dai dan ai masa kirari. Kaga da yaro yaro da ƙarancin ƙuruciya, amma Allah ya masa arziki. Amma wancan na addini dan wulakanci ake faɗa, ko ɗan waye ɗan wane. Idan wani ko da ba san asalinsa ba a wannan zamani, da idanun mutanen duniya yana kan kuɗi, ɗan shekara 18 wanda ana ganin ba ɗan kowa ba ne, ya zo ya zama buluniya a duniya, yana tarabawa, yana tarabawa, duk zai bautar da mutane a ƙarƙashinsa. Ba za ka ji an rago shi a ce wai ɗan waye ba, karɓa mutum zai yi tafiyarsa. To mutane suna fifita duniya ne akan addini. Allah ya raba mu da wannan. Saboda haka irin wannan kalmar su ɗan waye ko wane yaro ne, wannan kalmar ba ta daga cikin ma'aunin hankali wallahi. Eh, ba ta daga cikin ma'aunin hankali. Shehul Islam ya ce ta'alimu sibiyatin, koyar da yara. Wallahi baitin nan in za mu ta bagana a kansa, wallahi ya ishe mu wannan tam ɗin daga nan har maulidi. Daga wannan watan da muke ciki na Shawwal ko, wallahi daga nan har watan maulidi, in wannan baitin muka ɗauka muke ta sharhi a kansa, wallahi kullum za mu sama faɗa a kansa. Wallahi sai an zo fatara ta watan maulidi, wallahi ba mu gama shi ba. Kaga dai magana ta'alimu subiyatin ɗin nan, sanar da yara duk alhairin da ake so a dasa, a dasa shi a cikin yara. Yanzu idan ka duba Abubuwan da ake yakar mu da su a zamanance ba akan ilimin ba ne. Ta nake da aka fuskanci mutumin arewa ma a farkon lamarinsa bai karɓi ilimin zamani ba, yana aibata ilimin zamani. Daga baya kuma sai da aka yi masa nisa, ko da yake an yi wa malamanmu uzuri, an yi wa magabatanmu uzuri, sun ƙi karɓar ilimin boko ne saboda farkon abin bai biyo ta gurin wanda za su yadda da shi ba. Suna ganin kada ya musu, ya rufe musu kura da fatar akuya, daga ƙarshe ya cuce su. Yahudu da Nasara ne, ko ba haka ba? To amma daga baya da al'ummanmu suka nuna cewa wannan ilimin akwai rayuwa a cikinsa da tsarawa ɗan adam yadda zai tafiyar da lamuransa na duniya, sai suka duƙufa a kai. To daga ƙarshe da aka so a yaƙe mu, sai aka fito da wata ƙungiya, saboda an kalle ka, an kalli halinka, sai aka ce to bari a fito da ƙungiyar da wannan ilimin haramun ne, wannan ilimin sunansa ya haramta, wai dan a ɗauki hankalin mutumin arewa ya ce wannan ƙungiyar ta gaskiya ce. Na san kun san abin da nake nufi, cewa bokon ma haramun ne. Sai a ga mutumin arewa ya gane boko ba haram ba ce, ya gane. Sai aka ce to ka yi karatun. Sai aka zo yanzu ka kwala wasu guraren duk an rufe makarantun. To al'ummar ku da aka hana ta karatu a ƙuruciyarta, ba a yanzu za ka ga illa ba, sai can gaba. Shi ilimi amfaninsa kamar yadda baya fitowa da wuri, haka cutarwar rasa shi, cutarwar ba ta fitowa da wuri. Dan Bahaushe abin da ya sa masa suna na zangi moriyarka da nisa, sunan ilimi kenan. Duk al'ummar da ka fara ba ta ilimi, ingantaccen ilimi, yanzu sai mu ce na addini da na zamani, to idan kana so ka fara cin ribar wannan ilimin nata, alal aƙalli ka ɗau shekara kamar 20 masu zuwa. To haka yayin da aka hana al'ummar ku ilimi, karatun ya tsaya, ba da karatun ya tsaya, taimakawa hanyar ilimin ta tsaya, to illar abin sai nan gaba za ku gani. Allah ya raba mu da sharri.
Amin.
To saboda haka shi sa wannan baiti na Shehul Islami, wanda ka duba wannan baitin ya yi shekara 100 fa yau. Wannan baitin shekara 100 Shehul Islami yake ma magana nan yau shekara 100. Idan ka ɗauki shekara ta kamariya ma yau shekara 103 daidai da gaya ma wannan baitin. Ta'alimu subiyatin, koyar da yara. Duk da akan lamarin addini ake magana a farko, to amma yanzu ya zama darurata sai ka haɗa guda biyu. Saboda haka yan uwa, mu dage wajen kafawa al'ummar manzan Allah ilimi, gwargwadon abin da ka fahimta sanar, gwargwadon abin da zaka ba da gudunmawa ta kafa ilimi na addini da zamani da ɗaukan nauyin 'ya'yan al'umma, gwargwadon ikon ka kai, Allah ne zai biya ka. Shine ta'alimu subiyatin. To ku kuma al'umman manzo Allah, yayin da wasu suka tsaya akan 'ya'yanku da 'ya'yan al'umma, kai me akwai ba sai an ma taro don a roƙe ka ba. Ka yi tunani kada kuɗin nan zo su tafi a banza. Ka yi tunanin wannan makarantar me take da buƙata, ajuzuwa take da buƙata, allo take da buƙata, albashin waɗannan malaman ya kamata ka ba da gudunmawa a naka, ko wani abu. Akwai abin da ake da buƙata, ba sai an ma taro na dabara ba, ba sai an ce ma an yi taron sauka ko da ba a sauka ba, ba sai an ce sai an kira ma honorable wane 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 sannan ka tashi ka ce za ka kyauta ba. Ka yi tunani me ya kamata ka ba da gudunmawa a cikin al'ummar manzan Allah. Domin wannan taimako a cikin al'ummar manzan Allah, a kansa addini ya ginu. Mun karanta a cikin tafsiran da aka gabatar, a tafsirin bana musamman tafsirin can na fira da tafsirin na Shehul Islami. Shehul Islami ya gaya mana cewa shi lamarin addini ba samawiye, duk addinin da ya zo daga sama baya canji akan abu biyu. Akan iya tasawulin wani takalifu na shari'ar wasu al'umma sai a sauƙaƙa wasu al'umma, amma banda abu biyu. Kalmar tauhidi tana nan a kalmar tauhidi, sannan da taimakawa halittar Allah. To wannan kalmar ta Shehul Islam ta alimu subiyatin tana ciki, sanar da yara karatu, kuma har manyan. Abin da yasa ake magana sanar da yaro, saboda wasu abubuwa da yawa, dasa alhairi a zuciyarsa, alhairin ya maza ije. Kuma shi koyar da yaro ba riya a ciki. To za ka yi riya? Shi da za ka kama rashin lafiya ma gobe baka zo ba, haka zai so. Ai na faɗa a nan, wani yaro wani malami ba shi da lafiya, shikenan aka fasa karatu, ya dinga tsalle. Shi daga ƙarshe ma ce Allah sa ma malamin ya mutu. Shi in ya mutu ai yana ganin ruwa ta sha, sai ya ta wasan ƙasa kawai. To saboda koyar da yara Wannan abin da Shehul Islam yake mana magana akai, jama'a al'umma, gaskiyar magana akwai abin yana da faɗi ƙwarai da gaske, sai dai kiran mu ga malamai masu koyarwa su yi haƙuri. A sai haƙuri. Duk malamin da ya ga ya tsaya koyarwa, musamman mu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman a yankin Arewa, musamman koyarwar ta addini, sai an yi haƙuri. Don wasu ba san darajar ilimin ba. Kawai ta za da yaro ya tafi, wani akan kuɗin wata yaro sai ya gudu, wani akan kuɗin tam yaro sai ya gudu. Amma kana ganin waɗanda suka san amfanin ilimin zamani, yaran su fa tun firinaziri ake kai su, duk kuma abin da ake da buƙata sai an musu. Masu abin tsoro suke ji, suna fargabar kada a koro musu 'ya'yansu a kuɗin tam. To haka ake da buƙata fa a lamarin addini. Amma mu a nan a nahiya irin yanzu, da yawa malaman addini da suke koyarwa sai haƙuri. Wasu ma iyayen a gaban 'ya'yan za su zagi malamin, za su malaman nan sun fiye kaza, sun fiye kaza. To wannan malamin shi ne yake saita ma wannan yaron, in ba ka ba zai zama matsala gare ka. To malamai sai haƙuri. Kuma ko da malaman addinin sun yi haƙuri, ko na ilimin zamanin ma a yanzu, ai a Najeriyance dai mu yanzu albashin da ake baiwa malaman makaranta, musamman matakin farko firamare, ai babu wani mutum da albashinsa yake isarsa a yanzu. Babu wani mutum da albashinsa yake wadatarsa kafin wata ya ƙare. To yana da kyau gwamnati ta duba wannan ita ma. Da yawa za ka ji malaman hatta jami'a, sai ka ji yau an ce malaman jami'a sun yajin aiki, buni buni sun yi yajin aiki. Duk me yake da haka? Kaman ana raina mahimmancin ilimi. To addininmu na ilimi ne, kuma rayuwa da ilimi take magana. Ta'alimu subiyatin, koyar da yara. Allah ya ba mu juriya.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu albarkar ladan koyar da al'umma alfarmar sayyidina Rasulullah. Haka dai za mu haƙura da wannan wato takaitaccen sharhi, saboda za mu tashi cikin hadisi wanda malam ya kafa hujja da shi, hadisin na Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, majtama qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazala alaihimus sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allah fi man inda. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa ghayruhuma. Daga Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, majtama qaumun, wasu mutane ba saba haɗuwa ba, in dai ma'ana in dai mutane sun haɗu, fi baitin min buyutillahi, a cikin wani ɗaki daga ɗakunan Allah. Ɗakunan Allah nan ka ɗauki farkon fassara masallatai. To bayan masallatai, ko da ɗakuna ne ba na masallaci ba, ko da gidaje ne, ko da mako ba a gida ba ne, ba a ɗaki ba ne, ko a kasuwa ne, in dai an taru ana karanta littafin Allah. Saboda shi manzo Allah yana da personality da Allah ya ba cewa duk duniya ma masallacinsa ce. Waji ilalliyal ardu, waji ilalliyal ardu masjidan wa tahuran. To ma'ana in dai al'umma sun haɗu suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna bitar littafin a tsakaninsu, suna koya wa junansu, suna ƙara wa juna fahimta, in dai sun yi haka, illa nazalat alaihimus sakinatu, wallahi sai nutsuwa ta sauka a gare su. Nutsuwa ce take sauka ga wanda suka dukufa suke karanta Alqur'ani. Shine wa ghashiyarhum rahmatu, kuma rahama ta lulluɓe su, wa haffadhumul mala'ikatu, mala'iku su kewaye su, duk fa saboda daraja. Kuma ga ƙarshen daraja, wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah ya ambace su suna ‘yan fada. Eh, suna ‘yan fada. Idan ka ga ɗan majalisar dattawa ya fito takara, ya so yake zama ɗan majalisa ko ɗan majalisar wakilai yana Abuja. To mai neman ilimi, waɗanda suka zauna suke karanta littafin Allah, suke bita tsakaninsu, natsuwa ta lullaɓe su, mala'iku su kewaye su, kuma ma Allah ya ambace su su ‘yan fada ne. Shine wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah ya ambace su cikin waɗanda suke gurinsa. Wannan hadisi ma Muslim ya rawaice shi da Abu Dawud da waninsu. A cikin hadisin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo ta ka'ida wadda ya kamata karatun da muka fara buɗewa da shi, kada cutar taɓin hankali ta same ka ta zamani. Cutar taɓin hankali, wai wani ɗan waye wannan, kaga aka kace wannan mutum ba shi da hankali. Sai manzo Allah ya buge bakin tsanya ya ce, wa man batta bihi amaluhu Lam yusri bihi nasabuhu, wanda duk aikinsa na shiriri ta yi daƙil da shi, ya shantake bai komai ba, lam yusri bihi nasabuhu, dangantakarsa ba za ta ciyar da shi gaba da komai ba. In ba manta ba, a littafin da aka sauke a shekarun baya na Tabsiratul Anam, ya ciki Shehul Islam ya kawo baitoci: bi nafsika la bi asalika kun sharifa, fa ma yakfi min sharafil wiladu. Aya kai kawo a ciki. Allah saka Shehul Islam ya ce kai malam, kakka wahalar da kanka, kun sharifan bi nafsika. Idan kowa yana da wani wane ne, ni dan wane ne, ni dan wane, ka ce ni gani. Shine bi nafsika, kun sharifan bi nafsika, ka zama maɗaukaki da kanka, kai kai ake nema, gangaro da kanka, la bi asalika, kai ka mana asalinka. Fa ma yakfi min sharafil wiladu, haihuwa ba ta isa ɗaukaka ba. Ai shine fasarar baitin. Wani baiti irin wannan dai a cikin littafin Tabsiratul Anam, abin da yake faɗa, yake cewa izil udu lam yusmir wa in kana shu'batan min al mismirati itaddahu nasu fil hadab. Matukar wato itace a jikin bishiyar da take yin 'ya'ya, wadda ake tsotsan 'ya'yanta a ji zaƙi, sai zamana wannan itacen shi bai 'ya'ya ba, sai ya bushe, sai ce ayya, ai abin da mutane za su ɗauka wannan sunansa makamashi. Itar da hunna su fil hadab, mutane kawai za su ɗauka wannan sunansa makamashi. Allah ya saka Maulana Shehu Tijani bin Usman. Muna yawan buga misali da baitin nan nasa, yana cewa lanar da ilma wal intisaba wa inna ma naltamisu sawaba. Ai ka Shehu ma Tijani shi a cikin wancan baiti ya ce mu ba ma da'awar ilimi, mu ba su kowa ba ne, ba ma da'awar ilimi, kuma ba ma da'awar mu ƴaƴan su wane ne, mu ba ma da'awar mu masu ilimi ne, ji Shehu ma Tijani ba. To ba sami ilimin ba ne? An sami ilimin da aka niƙe mazaje kuma suka nuku a faɗi abin da ya fi ƙarfin hankali, kuma dole a zira masa ido.
Dole.
Allah wallahi wallahi. Yau in ka zagayo ba in ya jama jari da majaruri da fa'ili ba sai fa'ulantar da kai ka tafi wani waje ba ma. An sami ilimin, kuma ilimin mai amfani, amma sai ce lanar da yal ilma, mu ba ma da'awar ilimi wal intisaba, kar ma ku dora mu ba yan kowa ba ne. Haka Shehu ma Tijani shi ya ce mu ba ƴaƴan kowa ba ne. Kamar ka tabe to me ake nema? Ce nalta misu sawaba wa inna ma, sai kawo adatul hasari, ya ce kadai dai da gan mu nan nalta misu sawaba, mu daidai kawai muke nema. To Allah ya haɗa mu da daidai, alfarmar sayyidina Rasulullahi. To shine kaga wannan magana ce ta sayyidina Rasulullah: wa man bata bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Wanda dangantakarsa ta dakilar bai samu komai ba, ya kasa zabura, to wato wa man bata bihi amaluhu, wanda aikinsa ya dakirar da shi bai komai ba, lam yusri bihi nasabuhu, dangantakarsa ba za ta ciyar da shi gaba da komai ba. Shine malam a nan mai sharhin yake cewa fasubiyatu, su yara, rijalun, mazaje ne, lam ya alamu ba'du, kafin a sanar da su da bai sani ba, domin saurin isar da ilimi cikin zuciyar yaro, saboda ƙarfin hankalinsu da tunaninsu, wato da gaggawa abu yake tabbata a ciki. Shine hibzu gulami sagiri kan na kashi filajari wa hibzar rajuli ba da ma yakburu kal kitabati alal mai. Wasu sun ce maganar malamai ce, to kwada maganar malamai ce ta hau, ta hau. To shine abin da malam yake so ya gaya mana. Shi ce walakinnahum yafuquna rijala fil istidad lit ta'lim, amma idan aka yi programming ɗinsu, aka tsara su akan ilimi, to nan gaba za su fi mazaji, nan gaba sai darajar su tafi ta mazaji. Saboda haka duk al'umma da take so ta rayu, to ta kula da ilimin al'ummata, ta kula da ilimin yaranta. Kuma kai mahaifi, wajibi ne, haƙƙi ne a kanka, ‘ya'yanka maza da mata ka ɗora su akan ilimi wanda za su san girman Allah da girman manzan Allah da girman bayin Allah, da kuma ilimin da zai zame musu kariya a rayuwa. Dan ba mu rufe baki sai mun hada da wancan, saboda min kulli shay'in khalaqana zawjayn. To wannan kenan, shine abin da malam yake ƙarin bayani akai. Yake cewa wa man wafaqahu Allah, duk wanda Allah ya datar da shi li ta'limihim, da sanar da yara, faqad abafa labinata ijabiyya ila mujtama'il ummatil muhammadiyya. Duk wanda Allah ya bashi fikira da tunanin ya ɗora 'ya'yan al'umma akan ilimi, to lallai ya ɗora bulo akan abin da zai Wajabtar a nan gaba a bisa haɗuwar al'umman manzan Allah, domin al'umman manzan Allah da ilimi. Shi za manzan Allah ya tura Zaid bin Sabit ya je ya koyi karatun Nasara. Kwanansa 15 ya zama professor. Eh, Zaid bin Sabit ba, kwanansa 15 ya samu abin da ya samu, kawai an gama. Mu'jiza ce ta annabi. Eh, ko da yana da ƙwaƙwalwa. Eh, aiken na masu aike ne, lamana ce. Fa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, wallahi manzo Allah ya rantse ya ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, Allah ya shiryar da mutum ɗaya a dalilin ka, khairul laka min humrin ni'am, ya fi ma daga jajayen raƙuma. Saboda su Laraba a lokacin da waɗannan jajayen raƙuma suke buga alfahari, kamar yanzu a ce wasu manyan motoci jifa-jifai ne ko Prado ce ko ma kowace iriyar mota mai daraja wadda tafi kowace tsada, da ce an tara ma cikin duniya da irin waɗannan motoci, to mutum ɗaya ishiri ya samu bin Allah a dalilin ka, to ya fi ma daga wannan samun dukiya ɗin, ya fi ma daga wannan samun dukiya ɗin. Mutum ɗaya, to ta yaya za ka shirya da mutum kuma ba ilimi? Ai sai da ilimi, tunda ya ce ma falli ilmu umri hu imamul amali kama ata an taha khairur rusuli. Shi ilimi, na rantse da ubangijin da yake riƙe da rayuwata, shine jagoran aiki. Haka ya zo daga manzan Allah. Wannan fa ƙalubale ne ga al'umman Annabi Muhammadu, ƙalubale ne ga mutanenmu na Najeriya, musamman mutanenmu na Arewa. An yi mana nisa da yawa. Idan mutum ya girma shi bai kai wani zarki ba, to kada ya da bayansa kuma ta tsaya a haka, ya ƙoƙari ya gyaro bayansa. Dan shi dan adam in bai mutu ba ai bai gama rayuwa ba. Yayin da aka ce kun samu kusuri ta guri kaza ta guri kaza, to ku gano ta inda aka muku kusuri, ku yi ƙoƙari ku cicciɓa ƴaƴan bayan ku, kuma ku ɗaure musu gindi, ku taimake su da irin taimakon da ya kamata ku yi musu, saboda a samu sabuwar al'umma. Ah, to yau Islam ya gaya ma yana cewa bugadar ta tsani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ajku qaddu kala la lihan kok min ban kok ja akadimukum yuwali lakal asfar wa ta'ala. A ƙarshe ce arumu ridal bari. Abin da yasa kuka ina yawo gabas da yamman duniya, kudanci da arewa, ina neman yardar Allah, linisaratu dinihi, saboda in taimaki addinin Allah, wa ubrizil lil jilil jadidi misala, so nake in bayyana sabon misali, in buga misali ga new generation, wanda mutanen da za su zo nan gaba, a nuna musu musulunci ba na zama ba ne, na musulunci a kaɗa gabas da yamma, kudu da arewa ne, don a kafa wa al'umma sabuwar rayuwa. Saboda duk wanda aka haifa a yanzu, rayuwarsa ya fara cin moriyarta sai nan da shekara kaza, to sai a gyara masa rayuwarsa. Allah ya ba mu fahimta. Wallahi la an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Manzo Allah ya gaya wannan? Sayyidina Ali ya gaya wannan. Sayyidina Ali, ai magana ilimi yake ko? To shine ƙofar ilimi. To Sayyidina Ali ake gaya wannan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslimu sun rawaici wannan hadisi. Lallai a cikin wannan magana ta manzo Allah akwai zaburarwa akan koyarwa, kuma koyarwa a yanzu alhamdulillah an samu sauƙin hanyar koyarwar. Muna kira ga yan uwa musulmai umuman, tunda karatunmu na musulmai ne gaba ɗaya. Eh, in an ce an yi ƙasa ne sai ka daɗa an zira ashira ta kala ƙarabina. Lalle mu tashi ta hanyoyin isar da saƙon nan. Allah ya sauka mana hanyar isar da saƙo a yanzu. Kada ka ce kai ba za kai ba. An ce kai kana ce ai wannan hanyoyin riya ne. A'a, to ko littafi ka buga ka sa sunanka, ai riya za ta shiga. In ka tara ma mutane din ka ce za ku yi masa, in dai ba ikhlasin ka samu ba, sai riya ta shiga. Babu wani abu da riya za ta shiga ta ɓata shi, matuƙar Allah ya azurta ka da ikhlasi. Yawwa, akwai abin da fili yake so, akwai abin da ɓoye yake so. To isar da ilimi ai abu ne na fili, tunda ba shiru ake ba. Mu muna amfana da wannan hanyoyin sadarwa. Allah ya ƙara fito mana da wasu, kuma ya sauƙaƙa mana aikin. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Abin nema dai kawai ikhlasi. Wa min hadisi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل غيث أصاب أرضا فكانت منها طائفة طيبة فقبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكثيرة، وكان منها أجاد وأمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا منها وسقوا وزرعوا، وأصاب منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ، فذلك مثل من فقها في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم، إلى آخر الحديث. Wannan hadisi ne na Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya buga misali cikin shiryar da Allah ya aiko shi da ita, cikin ilimin da Allah ya bashi, ya ce na zo cikin al'umma mutane kala uku ne. Akwai wanda ilimina ya amfanar da shi kuma ya amfana, amma iyaka shi kaɗai amfanin ya tabbatarwa. Akwai wanda ilimina da shiryata ta amfanar da shi kuma sai ya zama na ya riƙe ilimin kuma ya amfanar. To kaga ƙololuwa kenan. Akwai wanda ya zo ya biris, bai kula ba, bai amfana ba, bai amfana ba. To Allah ya kare mu. To shine abin da wannan ma'anar hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake buga misali, saboda dan adam ma'abocin a buga masa misali ne. Wani sai a gama karatu bai gane ba, amma da an buga misali sai ga ya gane. Shine abin da manzo Allah ya ce misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi, kamar misalin gajimare ne wanda ya samu wata ƙasa, gona kenan. Wato akwai wani yanki a wannan gona, tsarkakakkiyar gona ce mai wato Jigawa mai daɗin noma, inda take karɓar ruwa kuma ta fitar da tsirrai da ainihin wato surkuki mai yawa na amfani. Saboda haka a wani ɓangaren kuma na wannan gona akwai ƙasa mai tsandauri, ita bayan ma wato wannan ruwa riƙe ruwan take, kuma bayan lokacin da ake neman shayarwa sai ta shayar da mutane, sai su sha, sai su shuka a nan gaba har noman rani su. Kaga malamai kenan, sun ji ilimi, sun riƙe kuma suna amfanarwa. Shi za ka ji a ce mun tafi mashaya, wato ana shayar da mu, ai yau an shayar da mu kaza, sai ake shabbaha abin kamar da ruwan sama kenan. Ashe kenan in mun je gurin shehannai sun ƙara mana madadi, sun shayar da mu kenan, saboda sun riƙe amfani, sun riƙe ainihin amfani. To ice wani ɓangaren kuma tsandauri ne, fako ne, fekuwa ce kawai, ba sa amfana da komai. To waɗanda ba su ɗaga kai kenan sun kula da shiriyar manzo Allah ba. Mu kan mun haɗu da malaman da suka riƙe shiriya, kuma muna sha, kuma mu ma Allah ya amfanar da halitta da mu. Alfarmar sayyidina Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine malam ya ce wa min fawaid ta'limil khairi, yana daga cikin fa'idojin koyar da alhairi, sawa'an duk ɗaya ne, lisbiyatin aw li ghairihim. Shin wannan alhairin yara ne za a sanar ko ma manya ne? Da yawa za a ga malamai masu tawazu idan sun yi littafi sai ce wannan littafin mun yi su ne na yara, amma wannan littafin ka duba shi, fa hazihi urjuzatul wildani, mai manzo mata kundabi ya ce ko fa hazihi urjuzatul wildani, je ne zamta fil farad wal masnun ko da alamu min hawsul din. Wanda dije ya juya kuɗi shi kai wannan littafin ba na yara ba ne. Shi ma mai Izziya ai ca ya liyan tafiya bi halin wildanu. Wai Izziya fa sai ka zo rabon gado za ka gane ba ta yara ba ce. Aka fara gaya ma ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abi, da sauran mutanen nan guda 15 za ka gane. To amma ta liyan tafiya bi halin wildanu, amma shi ya ɗan istidraki kaɗan sai ce wa na hawu, wato da ire-irensu. Wato an yi girma an yi ko to kai ma kana ciki kenan. To shine abin da malam a nan da wannan karatu za mu rufe insha Allah saboda lokaci. Yace wa min fa'ida ta'limil khairi, yana daga cikin fa'idar sanar da alhairi. To a nan kaga malam alhairi ya ce. To jama'a, bayan ilimi ba akwai ilimin sana'a ko?
Na'am.
Kamar wato waɗannan ilimin sana'a da ake koyarwa yanzu. Sana'an nan tun daga koyar da ilimin su kwamfuta ne, ko man shafawa ne, ko su kaza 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 ne, ko wasu masu kuɗi zo su ba da dukiyarsu su kafa masana'anta da za su ɗauki 'ya'yan al'umma su shagaltar da su. Domin duk lokacin da saurayi ɗan tin tin ɗin nan, wato tun daga 13 zuwa 19 ɗin nan zuwa sama da haka, ba a shagaltar da shi da neman nasa ba, ai ƙaƙaba masa talauci, ai ƙaƙaba masa jahilci, aka ƙaƙaba masa kayan maye, to duk barna za ta iya biyowa ta cikin nan. Kuma ta nan aka cuce mu. Abin fa yana da faɗi, kamar yadda nace wannan baitin sai kai wata da watanni ba a gama shi ba. Ai kaga al'umma mai yanzu cikin abin da aka cuce ta, na farko ga jahilci, ga talauci, ga kuma an ƙaƙaba wa matasan mu kayan maye. To yanzu a ce ga talauci, ga jahilci, ga ba hankali, wace barna ce ba za a yi da ɗan adam ba? Kowace barna za a yi da ɗan adam. Kuma waɗanda suke kawo mana kayan mayen nan da sisa ce, sun ana sana aka shirya suke kawo mana kayan mayan, kuma an san su, kuma su kasa taɓuwa saboda sun fi ƙarfinmu.
An ce mu daina haihuwa da yawa, mun ce bature sharri ne da shi, mu sai mun haihu. To sai ce to ku je ku haihu, ma zo mu kashe ku da ranku, ko mu kashe ku ta cikin kayan maye, ko ta jahilci, ko ta talauci. Allah ya mana maganin masharrantan mu, Allah ya mana maganin su. Amma mutane da kamar yadda muke faɗa a jawabai da yawa irin wannan da yawa, in ka zo kana tafsilin ta yadda aka cuce mu, an haƙa mana rijiya mai gaba dubu ne, sai dai addu'a wallahi. Bayan addu'a kuma mu tashi, don ko kayi addu'a sai ka tashi. Yawa, ko kayi addu'a sai kayi riko da asbabu. Gaba ta wuce bayan adda saura, sai ka yi ƙoƙari ka daɗe daga nan, ka daɗe daga nan. To shine yake cewa sanar da alhairi sawa'an duk ɗaya ne, lisibiyatin ga yara ne, auli gairi ko sun su. Ma rawahu Muslimin, hadisi ne abin da Imam Muslim ya rawaita an Abi Mas'ud Uqbata bin Amr al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama man dalla ala khairin. Haka manzo Allah ya ce, wanda duk ya shiryar akan alhairi. Kaga ala khairin, kaga a nan ilimin addinin ne, ilimin zamanin ne, sana'a ce, ko ba haka ba? Sana'a ce, kiwon kaji ne, kiwon tumakai ne, ko ba haka ba? Aikin riga ne, ko kuwa? Ai gara ta ko kafinta ne, kasuwanci ne, kayan awo ne, duk auna su nake. Duk abin da zai zama na ka ɗora mutum akan alkhairi, to ka jira sakamako daga Allah kuma. To abin da ake neman al'umman manzan Allah ta yi kenan, ta cire hassada da baƙin ciki da ƙyashi, ta kafa wa mutane alkhairi. A rayuwarka tenuwa ce, kai tunani wani alkhairi in aka tambaye ka ka kawo al'umman manzan Allah. Dan girman Allah, wani alkhairi ka kana ganin fa kere-keren nan, duk fa irin waɗannan kere-keren ba fa mu ke su ba, wasu mutane ne. Kai yanzu ko kwankwalatar baka iya ba, to kai ƙoƙari ka kawo wani abu haka yake mana. Kwankwalatar baka taba tunani yadda ake yin sa ba. To kai tunani ka kame sharrinka daga al'umma, ka jawo musu alhairi. In babu, ka kame bakinka. Yanzu Allah abin da ya kawo alhairi ya kawo, sahabbai alhairi sai kawo, tabi alhairi sai kawo, shehannai alhairi sai kawo. To kai ma wani alhairi yanzu ni in ka tambaye ni wani alhairi na kawo al'umma, wallahi na san su da yawa ni.
Alhamdulillah, saka.
Shukuran lafa. A magana ta gaskiya, ni na kawo alkhairai, na san wasu, wasu ba ban san su ba. Kuma yanzu wannan aikin ma da ake saura, ai wasu baka san, wani ma baka san yana kallon ka ba, wani baka san ma yana jin ka ba, ba magana zai ma ba, amma in ya je ya amfana. Alhaji ya tara miliyoyin kuɗi ya rasa da Alhaji ka ɗebo ka kafa masana'anta, ka ɗebi yara, ko ba ka ba? Ko ka ɗebi yara ka biya musu scholarship, ko ka kafa wata sakandare ko wata primary ko wata jami'a, ko ka je ka nemi jami'a ta Bayero ce ko ta Tafawa Balewa ce ko ta ABU take ko ta Usman bin Fodi. Me ake so a wannan ɓangaren? Me Kowa yana da nasa aikin.
Yana da nashi aikin.
Tunamun.
Wani yana cewa 'yan sanda ma kansu.
'Yan sanda kansu.
Idan an kama masu laifi sun yi musu yawa.
In sun musu yawa.
Aka rasa ya za a yi da mutum, aka ga laifin ba wai na a tura shi kotu Sai su ajiye shi a station din kawai, su dinga cewa gobe ya dawo.
Ba na a tura shi kotu ba, an kama mutum da To ka gani?
Ba dan bashi ya share share haka, za a saya mai abinci nan zai wuni.
To ka gani irin wannan a duba.
Gobe ma ce ya sake dawa.
Ka gani?
A bashi abin da zai hau mashin ya tafi. To daga nan kuma wani shikenan ya daina abin da
To saboda haka abubuwa al'umman manzan Allah, dan girman Allah mu faɗa tunaninmu amma a cikin aikin alhairi. Mu faɗa tunaninmu wajen aikin alhairi. Kada al'umma ta cutu da kai, ta amfana da kai, shine amfanin da ake so ya bayyana daga gare ka. To shine abin da malam a nan yake faɗa, ga lokacin mu ma ya riga ya ci, ya yi nisa. Sawa'an lisbiyatin aw da gairi, shine hadisin nan man dalla ala khairin falahu mislu ajr fa'ilihi. To wanda ya haka yana da ladan inda wanda yi. Da mu tsaya a nan yan uwa saboda lokaci. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa. Karatun ba karewa zai yi ba, saboda addini da rayuwa sunan zaman mu na nan dama. Addini da rayuwa sunansa. In ka ji abin da ba gane ba, mai kallo na ko wanda zai saurare nan gaba, ka gyara muni ko ka bani shawara ko ni in baka akan lambar waya 070 36 23 27 21. Wannan littafin Ruhul Adab kenan aka gama ji na Shehu Ibrahim. Yau littafin shekararsa 100. Shekararsa 100 daidai a miladiya, shekararsa 103 a kamariya. Kaji yadda ake zakulo abubuwa. Allah ya ba mu dacewa. Farma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq
على هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.